Tashar na Duniyar Daka kashi na 9. Barista Abdullahi yana da kusanci sosai da Alhaji da Abba, domin Abba shi ya taɓa taimaka mai daga wani hatsarin da ya yi shekara 25 da suka wuce a hanyar Bina lokacin da ya shigo Najeriya. A lokacin da ya taimaka mai baya iya yin ko magana, ya kusan shekara a asibiti. Bayan ya samu lafiya, Abba ya kawo shi gidan shi, ya sa shi a makaranta da lesson teaching. Kasancewa ya yi sakandare a nan Mali ya sa ba yi wani wahala ba ya sake mai rijista NECO da WAEC. Ba tare da ɓata lokaci ba Allah ya ba shi sa'a. Bayan ya rubuta ya ci, Abba ya tura shi waje don karatu lauya. Cikin ikon Allah ya dawo, Abba ya yi mai aure, ya ba shi gida, shi ne kuma lauyan shi. Abba baya ɓoyewa Abdul komai don ya ɗauke shi a matsayin ɗa a wurin shi. A gurguje aka haɗa bill aka bawa, a gurguje aka haɗa aka ware wa Marwa da nashi da Iman. Sai dai manyan kamfani ɗin masu kawo kuɗaɗe ne sosai. Ya ce kar a bawa Iman sai ta yi aure, kuma Alhaji Abdullahi ya yi mai alƙawarin zai samo mata miji na gari. Jiki a sanyaye ya ce insha Allahu, da yardar Allah. Wata ranar Alhamis da dare Abba na kwance da Umma don a ɗakinta yake, ya ji hayaniya a bayan windon shi. Yana leƙawa ya ga 'yan fashi. Mamaki ne ya mamaye shi ta inda suka samu suka shiga bayan security ɗin da ke gidan. Dole sai da hannu ɗan gidan. Muryar Ahmad ya ji yana cewa za ku shiga ne kamar fashi kuka zo, sannan sai ku harbe su shi da matarsa. Ummina za ta sallame ku. Salati Abba ya yi ya fara gwada number police amma ba a amsa ba. Number commissioner ya fara trying, shi ma ba a amsa ba. Bai shiga ba. Jiki na rawa don ma ya ruɗe ya kalli Umma da ke kwance rubda ciki. Zufa na karyo mata. Ya kira Barista Abdullahi ya yi bugu har sau biyu daga ciki amma ba a ɗauka ba. Sai da ya yi bugu na huɗu sannan Abdul ya ɗauka. Cikin magagin bacci ya ce abin da Abba ya faɗa meye ya sa shi tashi firgit ya ce what? Abba cikin kuka ya ce na baka amanar yarana ka riƙe su, kai kaɗai na yarda da kai. Yanzu ka kula da dukiyarta. Na yi kuskuren ƙarin aure da na yi saboda dalilin neman haihuwa. Na manta Allah kaɗai ke bawa wanda ya so a lokacin da ya so. Na manta da akwai mutanen da yawa masu nema kamar ni wanda addu'a su suke kawo addu'a suke yi akan su samu Allah ya ba su ko da ɗaya ne, amma Allah bai ba su ba. Ni ko Allah ya bani har ƙwaya biyu amma na raina. Da sauri ya katse kiran jin an turo ƙofa. 'Yan fashi ne suka shigo bayan an kakkatse kyamarorin gidan. Jan su aka yi waje. A falo ya tarar da Iman kwance tana kuka. Hajiya ma duk a kwance suke da Ahmad da Ihsan. Suka sa wa Iman bindiga suka ce ka ba mu kuɗi ko mu kashe ta. Cikin rawar jiki ya ce zan ba ku ko me kuke so, amma don Allah kar ku taɓa min ita. Suka ce ina kuɗin yake? Cikin rawar jiki ya ce yana bedroom ɗina. Sashin gaba suka yi zuwa ciki ya nuna musu sannan suka dawo. Suna dawowa suka harbe shi da shi da Umma. Ƙara Iman ta saki sannan ta faɗi sumammiya. Ganin ta suma Hajiya ta sheƙe da dariya. Lokaci ya yi da zan juya duniya da dukiyar Alhaji. Wani dariya Ahmad ya yi ya ce plan one ya yi. A gurguje ta sallami 'yan fashin suka bar gidan lokacin ƙarfe 2:30. Suna barin gidan Barista Abdullahi ya shigo da 'yan sanda. A falo suka tarar da Ummi da Iman kwance a sume. Ummi da ciwo a goshi wanda ita ta ji wa kanta. Ɗan dube-dube suka yi kafin polisawan suka kira ambulance aka kai su asibiti. Bayan kwana 2 Iman ta samu lafiya, lokacin har an yi jana'izar iyayenta kuma Marwa ya zo. Ta sha kuka ta gaji inda Umma ta karɓe ta ƙara janta a jiki tana ba ta kulawa kamar ta goya ta. Bayan wata ɗaya da rasuwar Ummi ta kirawo Barista Abdullahi ta sanar da shi manufarta da kuma ƙudurinta na son ta mallaki dukiyar Iman. Ga mamakinta sai ta ji ya ce nawa ne nawa kason?
Wani kuma riba zan samu? Ta ce a ce to kai ma kana da kaso 10. Ya ce ki ƙara. Ta ce 10 ɗin dai shi zan iya baka. Ya ce okay. Kallon shi ta ce to ya za mu ɓullo wa wannan shegiyar yarinyar tasa? Ya ce in ni ne ba ni da matsala, amma sai dai Alhaji ya rubuta will kafin ya rasu. Za ta tashi Iman ta sauko ta kwanta a jikinta tare da cewa Dad, ina wuni? Ya ce lafiya, ya jikinki? Ta ce lafiya ƙalau. Ya ce good. Yana fita ya kira abokanan aikin shi ya canza sunan duk wani kamfani da yake da sunan Marwa zuwa wani suna. Cikin kwana 10 aka gama duk wani plan. Shi ne zaune da Umma ta ce tunda sai ta yi aure za a iya samun buƙatar kuɗin, to me zai hana a yi min transfer ɗin duk dukiyar Marwa tunda baya nan, yana ƙasar Indiya. Ya ce to ai sai ya yi signing tukunna a paper. Ta ce okay, zan sa Iman ta sa ya dawo, in ya dawo sai ka san inda za a yi ya yi transfer ɗin, ya yi min signing ɗin a paper ɗin ba tare da ya san sunan ba. Ya ce okay. Bayan kwana 3 Barista Abdullahi ya ce sun yi waya da Marwa, ya ce ya riga da ya sauya. Bayan kwana 3 Barista Abdullahi ya ce sun yi waya da Marwa, ya ce ya riga da ya sauya kamfanin, amma zai dawo ya ɗauki Iman bayan ita ma ta sayar da nata su koma London da zama. Ya ƙare magana da satar kallonta yana nuna mata transfer ɗin a tab nashi. Ta ce what? Ai bai isa ba wallahi, domin ba zai ƙara takowa Najeriya da ƙafafun shi ba balle ya ɗauke ta su tafi. Na yarda na yi asarar nashi dukiyar, amma ba zan bari ya hana ni na Iman ba. Ba ƙaramin girgiza ta maganar ya yi ba. Jikin barista duk ya yi sanyi, amma sai ya dake ya ce to me ya biyo baya? Ta ce ka je sai na neme ka. Jiki a matuƙar sanyaye ya bar gidan tare da fargaba me za ta yi wa Marwa. Direct wajen boka suka je aka yi asirin da zai sa Marwa ya manta da Iman, ita ma haka. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Iman take lecturing a Niger State College. Ummi ko sai tatsan miliyoyi take a gun Iman, kuma yanzu sun yi nasarar amsar gidaje biyar a gunta da kamfani huɗu, ga su ɗaya a Legas ɗaya kuma a Abuja, domin Iman ta yarda da Umma sosai. Iman tana da ilimi sosai, sai dai tana da tsatstsauran ra'ayi, tana da son girma sosai ga raini, tana da wani halin da ba kowa ne zai iya zama da ita ba. Dukiyar da mahaifinta bai dame ta ba, domin kuwa tana son karatunta, amma kuma tana kula da kamfanin mahaifinta da ya bari. Ba ta wasa da lokaci domin ba ta zuwa class a latti, shi ya sa ko minti ɗaya student ya yi za ta kore shi. Ba ta dariya da student gudun kar su raina ta, sai dai tana da bala'in wuyar sha'ani. Ihsan 'yar shekara 20, yarinyar da Barista Abdullahi zai iya cewa ita kaɗai ne ƙawarta, ita ɗin ma kawai dai don suna shiri, sannan kuma ita ɗin ma don kawai ba ta raina ta kuma tana girmama ta ne. Kuma Ilham tana matuƙar girmama ta domin ta ba ta shekaru ba shekara ɗaya ba. Sam-sam ba ta shiri da Ihsan don Ihsan ba ta da tarbiyya, ga kawo samari gida, ba ta sa ido a karatu. Hakan ya sa Iman ta ƙure ta a karatu, da kanta ta cika mata fom ta rubuta mata takardar sallama domin ta kama ta tana satar amsa. Domin ita ba ruwanta da 'yar Umma ce, hakan ba ƙaramin taɓa Umma ya yi ba, amma ba ta nuna ba, sai ma goyon bayan Iman ɗin ta yi. Iman har mari take yi wa Ihsan in ta yi ba daidai ba, don Umma na jin zafi, amma sai ta basar, tana ganin wannan ai lokaci ne. Ahmad ko ba ƙaramin sha'awar Iman yake yi ba, amma Umma ta hana shi saboda ba ta buƙata. Iman baƙa mace ce, irin baƙin nan ne mai ɗan shining, ga kuma tana da mugun kyau. Baƙinta mai shining ne domin har ƙyalli hutu yake. Kyakkyawa ce ajin farko, tana da tsayi da ɗan jiki.
Ga diri mai ɗaukar hankali, tana da hips sosai amma bai yi yawa ba, sai manyan ƙirji. Ta fi sa su dogayen riguna irin su Arabian gown da Turkiya da sauransu. Ba ta son heels domin tana da tsayi. Babu hanyar da Dad bai bi ba don ya tona wa Ummi asiri a gaban Iman, amma ta ƙi. Hakan ya sa shi tunanin ɗaukar mataki. Ummi ma ta fara gajiya da irin acting ɗin da yake yi. Wannan kenan. Abdul ya ce, "Ka san me kayan ne da kake cika baki?" Ya ce, "Ko ma dai wace ce, na san mutum ce. Ni fa dama ba guga zan yi ba. Na dai kunna ero ɗin ne ya yi zafi in kira wani ya goge masa, domin babu wanda zan yi wa guga." Baki ya saki Abdul ko kallon shi yana tunani dole ya nemi kuɗi ya sallame shi don ya fuskance shi wannan ba za su shirya da kwastomominsa ba. Suna tsaye mai kayan ta zo, sai ogansu ya fara kame-kame. Ɗan Iya ya kalle ta ya ce, "Ke ne mai wannan kayan?" Ta ce, "Eh, ni ne." Ya ce, "To ta ƙone." Ta ce, "What?" Ya ce, "Ya kike yi kamar wanda ya rasa hannu ko ƙafa? Kaya ne fa, ba rayuwar mutum ba." Ai kallon Abdul ta yi, ta fara zazzaga mai ruwan masifa tana cewa wallahi sai an biya ta kayanta. Ɗan Iya ya kalle ta ya ce, "In ma masifan ne, ni za ki yi wa, domin ni na ƙona miki kaya." "Hajiya, wani tsoho na gani zai ƙetare kwalta, na taimaka mai. To ashe na ajiye iron ɗin a jikin kayan sai ta ƙone. Kin fi so kayanki ya ƙone ko kuma kin fi so wannan tsohon ya buge ya mutu?" Shirin zama ta yi a kujera. Nemi kujera ya zauna, ya yi shiru, ya jingina, ya lumshe idanu. Gajiya ta yi da tsayuwa ta ce, "Gaskiya Abdul, ba zan ƙara kawo maka ɗinki ba. Ka ƙona min kayana kuma ka sa wannan Balaraben yaron naka ya min asara rashi kuma ya zo yana min rashin mutunci. Wallahi in banda ina zaton aljani ne da ba zan taɓa yarda ba." Abdul ya ce, "Ni ma kallon aljani nake mishi, shi ya sa yake min rashin mutunci. Ina ga ko a can shi ɗan sarki ne. To yaro sai izza ba fara'a kamar wani ɗan sarki ko kuma sarki." A fili ya ce, "Hmm, Hajiya, ki yi haƙuri, zan san dabarar da zan yi in gyara miki." Ta ce, "To na baka zuwa yamma." Sannan ta juya ta wuce. Abdul ko key ɗin mashin ɗinsa ya ɗauka ya wuce sai banki.